Dare tsala a waɗannan sa'o'i na dare ya tashi cikin tawali'u da kanuti gaban Ubangiji, sajidan yana yi wa Allah sujada, wa qa'iman sannan yana yi wa Allah tsayuwa. Sai aka ce qanitun ana al-laili. Daga wannan kalma qanitun aka samu wal qanitina wal qanitat. Kenan tsayuwar dare, ki rinka tashi da dare kina ibada, kina sallah, ki yi wa kanki addu'a. Ina da bukatu da yawa a wajen Allah. Allah ka sa in cika da imani, Allah ka sa in fi ƙarfin zuciyata, Allah ka gafarta mu. In baki da miji, Allah ka bani miji na ƙwarai mai tsoron Allah, mai imani, wanda zai riƙe ni kamar yadda ke so a riƙe 'ya'yansa. Idan uwarki na da riƙe mata addu'a, ya Allah mahaifiyata, Allah ka mata kaza, ka mata kaza, ka bata lafiya, ka rufa mata asiri. In ta mutu ki roƙa mata gafara, ki roƙa mata aljanna. Mahaifinki ki masa addu'a. In kina da mijin, mijinki masa addu'a. In kina da 'ya'ya, 'ya'yanki musu addu'a, Allah ka shirya mun da 'ya'yana. Idan kina da ciki, ki wa cikin addu'a, ya Allah wannan ciki da nake da shi ka bani ɗa na ƙwarai, Allah ka sa yi dakon banza in haifi ɗan banza, Allah ka bani mahaddacin Qur'ani, Allah ka bani yaro na tsantsi wanda zai zama jagoran al'umma, wanda zai taimaki al'umma, wanda zamansa da rayuwarsa zai zama rahama ga bayin Allah. Wajen haihuwa kuma Allah ka kawo min da sauƙi, Allah ka raya mun shi, ka raya ni in ga girmansa. Ki rinƙa yin addu'o'i a wannan lokaci. Kina yin addu'a mala'iku na cewa amin, Allah yana cewa an shi addu'ar ki. To amma ba kowa za ta yi wannan ba, ba kowa. Kin kai ƙarfe 2 na dare kina gidan ba da masu da zaki tashi dare ki sallar nafila. Yau asuba ban ba sa aka ba za a same ta ne akan lokaci. In ba sa ba kullum sai ke kari over. Wata kuma tana riƙe da waya tana game. Abun haushi wai hada mata da miji. Da ranar mijin yayi ne a kasuwa, ita ta yi ne a gida, ba su haɗu ba sai da daddare. Wasu na kwance kan gado ɗaya, shi ya kalli kudu, ita ta kalli arewa. Shi yana Facebook, ita tana WhatsApp ko tana Instagram. Matsiya ce ya bata da sisi, amma duk atamfofin da suka fito a wannan satin a Instagram ta rinka dubawa ke da ta koma layin takalma, ta koma ta ce ya za ta ce. Wai haka ne biyu dare bata yi bacci ba, wai tana duba sabbin blouse blouse da suka fito da gidan atamfa, super wasu me aka yi posting, super holland me aka yi posting a wannan satin, embellish me aka yi, wane ne me aka yi, Swiss lace wanda sabo ya fito, HKG a wannan watan menene, wacece wacece ta Abuja mai ta posting, wacece wacece daga Kaduna, duk sabuwar atamfar da ta fito da dumi-duminta daga Ovo za ta yi posting. Baki da koko me amfanin an yi posting ko Allah ya sa kana yi posting? A cika wa yarinya zuciya fal da san duniya ko ba duniya. Da annabi yake salati salati da zaki. To yanzu miji da mata ne a kwance amma ba sa magana. Shi ya tsunduma can, ita ta tsunduma nan. Can sai ji ta fashe da dariya. Sai ya ce lafiya ne ka ta ce ba komai. To ina so in sani yaushe mata da mijin za su fahimci juna? Eh? Waya ta bi har kan gado ta raba mata da miji. Allah ka gafarta mana. Me amfani kulle da kika yi ki ɗauko waya ki riƙe. Kina riƙe da waya sai dai bacci ya kwashe ki, waya ta faɗi. Jambaki ya ɗebi yawon bacci. Allah ka ba mu ikon faɗaka. Shine wal qanitina wal qanita. Sai Allah ya ce me?
والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات.
Daga nan in kika ci gaba da ƙara dagewa sai ki zama a cikin wasadiqina wasadiqat. Su wane ne suke cikin as-sadiqina was-sadiqat? Position ne da yake da girma ƙwarai da gaske. Yake da me? Yake da girma ƙwarai da gaske. Ba za ki shiga ciki ba sai ya zama kin yi wa Allah biyayya, kin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, Sannan ba kya kokonto akan duk abin da ya zo daga wajen Allah, ya zo daga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya nuna imani ya gama ratsa zuciyarki kenan. Suratul Hujurat, innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Yayi. Sai Allah ya ce
أولئك هم الصادقون.
Allah ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Masu imani na gaskiya su ne da suka imani da Allah, suka imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya isa, akwai sauran aiki. Allah ya ce summa lam yartabu, ba su taɓa kokonto ba. Da an ce Allah ya faɗa, an gama. Da an ce Annabi ya faɗa, ai me, an gama. Ba kamar ke ba a ja aya ki ce to ba na ta ayar ba, to amma me matsiya ce ya a ja hadisi, to ni ban ce hadisin ƙarya ba ne, to amma wannan zamanin da muke ciki, to yanzu dakata, aura me zaki auro da ya karama kwakwalwarki? Ana maganan Allah ya ce, Annabi ya ce, kina ganin kina wani amma kenan ke yanzu akwai wani ƙarin bayani da zaki wa Allah da manzansa da ba su gano ba. Thumma lam yartabu, bayan wannan fa wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sannan suka yi ƙoƙari cikin hanyar Allah da dukiyarsu da kuma kawunansu. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne as-sadiqun da Allah ya ce was-sadiqina was-sadiqat. Na'am.
والصابرين والصابرات.
Daga nan ke ƙara dagewa kuma sai ke kai matsayin wasabirina wasabirat. Jiya da dare mai magana akan as-sabirin wasabirat. Me yasa aka kawo as-sabirina da as-sabirat aka ba su daraja har suka iso wannan wuri? Saboda idan kika ga mutum yayi sata, haƙuri ya rasa. Me ya rasa? In yi haƙuri zai sata? Ba zai yi ba. Idan mace ta je ta yi zina, haƙuri ta rasa. Idan ta yi haƙuri za ta yi zina? Ba za ta yi zina ba. In mutum ya sha giya, haƙuri ya rasa. Idan ya haƙuri zai sha giya? Ba zai sha giya ba. In kika ji mutum ya sake matarsa, haƙuri ya rasa. In yi haƙuri zai sake ta? Ba zai sake ta ba. Idan kika ji mace ta ci kwalar miji ta ce in kai na da wajen uwarka ka bani takarda ta, me ta rasa? Haƙuri ta rasa. Idan ta yi haƙuri za ta ce sai ya sake ta? Kwanan nan nake sauraron wata mata, an hira da ita online, wataƙila wasu daga cikin ku sun ji hirar. Wato maganganun da sun zame mun wa'azi. Matar daga jihar Zamfara. Daga wace jiha? Jihar Zamfara. Aka ce kina da miji? Ta ce ba ta da miji. Yau shekara nawa? Ta faɗi shekaru. Me ya kashe miki aure to? Kin taɓa yin aure? Ta ce na taɓa yi. Kina son miji? Ta ce auren soyayya muka yi. Me ya kashe miki aure to auren har ya mutu? Ta ce ni na kashe auren. Ke da kanki? Ta ce ƙwarai. Me ya faru har kika kashe auren? Ta ce kawai na je anguwa wajen wata ƙawata muna fira, sai take ban labarin cewa wani mijina zai ƙara mata, wai har an tura sadaki. Na dawo gida a gigice, na tambaye shi da gaske ne, ya ce da gaske ne, amma abin da yasa bai gaya min ba yana jira magana ta tabbata. Ta ce daga nan na jira na ya ɓaci, na tada rikici, na ce wallahi ba wanda ya sa sai ya bani takarda ta. Aka yi ta bala'i, na tattara kayana na koma gidanmu. Iyayena suka min fada, suka min nasiha, suka dawo da ni, Suka ce ƙara matan nan Allah ne ya ce ya ƙara, shi ya ba shi dama. Ki haƙuri ki koma ɗakin mijinki. Aka tattaro da aka dawo da ni. Ta ce duk da haka na ji ba zan iya haƙuri ba, sai da na kashe auren. Ya ke kashe auren? Ta ce wallahi ce masa dai ɗaya biyu ya zaɓa, ko ya sake ni ko kuma ga galan ɗin man fetur na siyo zan yayyafa wa gidan in banka wa gidan wuta. Ta ce wanda ya sa ya ce to me ya zafi ya sake ni. Daga nan na dawo. Daga nan kin ƙara wani auren? Ta ce na ƙara yin wani auren. Ya haka yi? Ta ce watanni auren ya mutu. Ya haka ya mutu? Ta ce ashe da wani ɗan fawon ne na aura ban sani ba. Sanda ya zo na hira da ni, ya nemi ya yi ɓanna da ni na ƙi amince, sai ya zagayo da sunan aure. Ashe ne na nan kan ajandarsa. Aka ɗaura auren, buƙatar sana biya, daga nan ban ƙara ganin shi ba. Daga nan ba ta ce yana zaune gida. Kuna da yara? Eh, ina da su. Wani rayuwa kuke yi? Ta ce ni na san bakan wahalar da na sha cikin shekarun nan. Sai na nemo abin da zan ci, sai na nemo ƴaƴana, sai na nemo sabulu, sai na nemo kaza. Aka ce sanda kina gidan mijinki fa? Ta ce wallahi ban san menene matsalar duniya ba. Abinci sai irin wanda nake so, tufafi sai irin wanda nake so. Duk abin da ɗan adam zai iya yi wa matarsa a duniya ba abin da mijina bai ba. Ta ce kuma gashi ba mai fitina ba, mutum mai sauƙi kai, mai daɗin zama, amma na yi wa kaina na kashe auren. Aka ce to yake ji yanzu? Ta ce na tashi da daddare na yi kuka har na gaji, na ji haushin kaina, me ya jawo ni har na yi wa kaina wannan ɗanyen hukunci, kuma na riga na makara. Aka ce kenan da yanzu ne da ba za ka kashe auren ba. Ta ce in kashe auren? Ta ce billahi lazi da yanzu ne ba aure zai ƙara ba, amma zai ƙara guda nawa ne Allah ya bashi sa, ba abin da ya dame ni. Zan zauna gidan mijina ne wai aure na biyayya da doro da 'ya'yana. Ta a lokacin kaina yana hayaki. Yanzu kan da ake yana hayaki, ta ce tun yaushe aka yi ruwan sama hayaki ya mutu. Kenan rashin haƙuri, duk inda kika wata musifa ta faru an samu rashin haƙuri. In kika ji ana faɗa, rashin haƙuri ne. Kika ji an yanke zumunta, rashin haƙuri ne. Kika ji ana yaƙi tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, ana kashe-kashe, duka me ya jawo? Rashin haƙuri ne. Kenan ashe wannan daraja ta as-sabirin da was-sabirat daraja ce ta ƙololuwa, shi yasa Allah ya kawo ta a wannan mataki. Daga nan sai Allah ya ce mai gaba da rama.
والخاشعين والخاشعات.
Allah madaukakin sarki ya ce wal khashi'ina wal khashi'at, da masu kushu'i maza da masu kushu'i mata. Me ake cewa kushu'i? Shine kankan da kai ga Ubangiji. Akwai bayin Allah masu kankan da kai ga Allah, su kullun sun kowa zuwa ga Ubangiji, kullum banda Allah ba wanda suke wa tawali'u da ladabi da kankan da kansu gaban Ubangiji. Waɗannan su ne waliyan Allah da ke kusa da Ubangiji. Allah sai ba su babbar daraja ya kawo su a wannan mataki. Daga rafa
والمتصدقين والمتصدقات.
Allah sai ya ce wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu sadaka maza da masu me sadaka mata. Me yasa aka ce masu sadaka maza da masu sadaka mata? Saboda sadaka ita take kashe kowace irin fitina da kowane irin bala'i a nan duniya ko a ina ko a lahira. Ibada ta dukiya ta fi wahala fiye da ibada ta ƙarfi. Yanzu idan muka ce muna son matasa 'yan agaji guda 50, sai mu samu guda 250, haka ne? Amma muka ce muna son mutum 50 da za su ba da sadakar 50,000 50,000, in mun yi sa mu samu guda bakwai. Saboda ibada ta dukiya ta fi me? Ta fi wahala. Shi yasa za ku ga mafi yawan sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa albishir da shiga aljanna, ibada ta dukiya ce suke Allah ya ba su aljanna. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu aljanna. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
والصائمين والصائمات.
Sai Allah ya ce da masu azumi maza da masu azumi mata. Me yasa aka kawo masu azumi a wannan daraja? Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana wani hadisi, hadisi ne kudusi. Allah da kansa yake magana, Allah ya ce kullu amal ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dan adam duk ibadar da ya tashi ce, amma banda azumi. Allah ya ce azumi kan nawa ne, ni zan saka ka da shi. Shi yasa azumi idan kika yi, ba mala'iku ke rubuta ladar ba, Allah da kansa ne yake kamfatar lada ya baki. Matsalar ta wuce a sa mala'ika ya rubuta. Shi yasa idan kika yi azumi na nafila kwara ɗaya, ba ma na farilla ba, Allah zai ce a nisan da fuskar ki daga wutar jahannama tsawon tafiya ta shekara 70. Saboda azumi guda nawa? Azumi guda ɗaya. Me yasa? Saboda shi azumi ba a iya yin shi sai dan Allah. Riya ba ta shiga cikin azumi. Shi azumi ba a masa riya. Sallah kana iya yin riya. Eh? Zakka kana iya yin riya. Hijabi kina iya yin riya, amma ban da azumi. Shi ba ya riya. Duk wacce kika ga ta yi azumi dan Allah ne. Kun san me yasa azumi ba a masa riya? Saboda idan dai so kike mutane kawai su ce ki yi, ya ba sai kin yi azumin ba. Sai ki cinye dumame guntu biyu, ki shanye kunu ɗan ƙaramin kwanon sha shakai kaɗai da ƙosai guda 21 wutiri, kuma ki fito ki langabe kai. Ina ce lafiya, ki ce azumin nan na yau Litinin wallahi yana ba da wahala. Wai munafukar Allah, alhali kin shanye. Jama'a za su yadda ko ba za su yadda ba? Za su yadda. Ke dai buƙatar ki kawai riya a ce kin yi azumi, ba sai kin yi azumi ba za ki iya samun wannan yaban mutanen, ba sai kin yi ba. Duk wanda kika ga yayi azumi dan Allah ya azumi, ga ki a cikin ɗaki kina jin yunwa, ga ruwa mai sanyi a fridge, ga juice, ga Five Alive, ga Don Simon, ga Miss Fruta, ga La Casera, ga wata kula da 'yan soyayyun kaji a ciki, duk kina kallo baki taba ba har sai da rana ta faɗi. Kai, imani kadai ke sa ai wannan. Dan wa kika yi? Dan Allah kika yi. To wannan ne ba azumi girma sosai a wajen Ubangiji, ya zama har an kawo shi zuwa wannan matakin. Sai Allah ya ce da gaba da rama.
والحافظين فروجهم والحافظات.
Sai Allah ya ce da masu kiyaye farjojinsu ba sa zina a cikin maza, da kuma waɗanda ba sa zina a cikin wa? A cikin mata. Saboda ita zina bala'i ce. Ba abin da ke rusa al'umma kamar zina, ba abin da ke lalata al'umma ya wargaza ta kamar me? Kamar zina. Zina musiba ce. Shi yasa Larabawa ko a zamanin jahiliya ba sa zina. Balarabiya ko kafira ce, wallahi sai dai ka kashe ta, ba za ta yi zina ba. Yanzu ne duniya ta lalace, a samu musulma ta yi me? Ta yi zina. Ba Larabawa a zamanin jahiliya, kafira ma in dai ya ce ba baiwa ba, wallahi ba za ta yi zina ba. Ba wanda ya isa. Shi yasa lokacin da aka zo bai'atul Ridwan, da Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minat.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات مهاجرات فامتحنوا. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Yawa.
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن. ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله.
Yayi gangaren.
إن الله غفور رحيم.
Wannan aya ita ke cewa wato aya ta bai'atul nisa, mubaya'a da mata suka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai malamai sun ce wannan mubayar ba kamar da Annabi yake mubaya'a da maza ba. Annabi zai mubaya'a da maza, Annabi zai miƙo hannu, su miƙo hannu a gaisa, su ce baya naka ya Rasulullah, ya manzo Allah maka mubaya. Amma Annabi baya gaisawa da mata. Ma safaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imratan qattu. Manzon Allah bai taba masafaha da mace ba. Ina fata gane wannan. Don ki gani yan boko suna ta gaggaisawa da mata, ba ƴan su ba, ba uwarsu ba, ba muharramiyar su ba. To jahilci ne da rashin sanin addini.
Allah ya sa annabi ya tara mata su masa mubaya, amma ga sharuɗa. Na farko, su masa mubaya ba za su yi shirka ba. Annabi ya ce, ya ku mata, ku mubaya ba za ku shirka ba. Suka ce, ya Rasulullah, mun maka mubaya ba za mu shirka ba. Annabi ya ce, ku mun mubaya ya ku mata, ba za ku yi sata ba. Suka ce, ya Rasulullah, mun maka mubaya ba za mu yi sata ba. Annabi ya ce, ku mun mubaya ya ku mata, ba za ku yi zina ba. Sai suka yi shiru, ba wata ta yi magana. Ya ku mata, ku yi mun mubaya ba za ku yi zina ba. Mata suka yi shiru. Annabi ya ce, ya ku mata, ba ku ji ni ba ne? Ku yi mun mubaya ba za ku yi zina ba. Mata suka yi tsit. Daga nan sai wata mata da ake cewa Hindu bintu Utuba, Hindu bintu Utuba, sai ta matso kusa. Abinda zai ba ku mamaki, a ranar ta musulunta. Yaushe ta musulunta? A ranar. Sai ta matso kusa ta ce, ya Rasulallah, a wata zini hurra? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana mamaki da muka yi shiru? Ai mu mamaki muke, ya zaka ce mu yi maka mubaya ba za mu yi zina ba? A wata zini hurra? Dama ya tana zina ne? Mu nan duk yaya ne ba bayi. Bayi ne zaka tara ka ce su ba mubaya ba za su yi zina ba, saboda ana iya samun baiwa ta yi zina. Amma mu a matsayin mu na yaya, ya rasu da zaka ce maka mubaya ba za mu yi zina? Me ya kawo magana kada mu yi zina? Dama a wata zini hurra, ya tana zina ne ya Rasulullah? Yau ta musulunta, amma a tarihin rayuwarta ita abin da ta yi imani da shi shine ya ba za ta yi mai ba. Su Laraba ba su san ya tana zina ba. Ya ko kashe ta za a yi, sai dai a kashe ta, amma ba za ta yi zina ba. A wata zini hurra, ya Rasulullah, dama ya tana zina ne? Ai zina sai dai baiwa ba ya ba. Amma ya ta je ta yi zina, ya nan duk taron ba baiwa, ya Rasulullah, za ka ce karɓi zina? Me ya kawo magana kara zina? Ya arhamar rahim, ina ba a ce a ɗauko Hindu bintu Utba a kawo ta Najeriya, ta ɗan fara zagayawa daga Gombe, ta ɗan kewayo nan Katsina, ta ɗan yi shawagi, daga nan a ƙarasa da ita birnin Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wataƙila baƙin ciki ne zai kashe ta ta koma kabari. Allah ka tsare zuri'anmu daga zina. Allah kar ka sa zina a cikin zuri'anmu. Yau an lalace matar aure da zina. Matar aure. Wata ta kira da awa da Kaduna take gaya mu. Ta ce, ni fa malam na shiga fitina. Na ce, me ya faru? Ta ce, da mijina muna dan fama da matsalar tattalin arziki. Duk abin da nake so bai da halin da zai mun, sanda yake da shi yana min daidai gwargwado. Sai nake gaya wata ƙawata, wai sai take mamaki. Wai yayin da nake da kyakkyawa, nake da diri, nake da shape, wai har yana magana ban da kuɗi. Sai nace mata, me ya hada diri da shape da kuɗi kuma? Sai nace, wai ke kan a wace irin duniya kike rayuwa? Kina rayuwa a duniyar da iyayenmu da kakanninmu ne suka rayu ko wannan duniyar? Ta ce a wannan duniyar. Ya ce yadda Allah yake kyakkyawa har ki zo kina magana ba kuɗi. Ta ce to aure na zan kashe. Ce ba sai kin kashe aure ki ba, bai ka magana kashe aure? Ai ni zan sama miki saurayi ne kawai a waje. Zan sama miki sugar daddy. Yadda kike nan ya ɗauki miliyan 2, miliyan 3 ya baki ba komai ba ne. In kina son mota, ina da wanda zan haɗa ku da shi. In dai zaki bashi haɗin kai zai saya miki mota. Ya kaman ki har ki zo kina magana wai baki da kuɗi. Ta ce ma da ranar bai yi bacci ba. Ni ban san duniya ta lalace ta zama haka ba. Malam ka taya ni addu'a kada shaiɗanun ƙawaye irin wayannan su rinjaye ni. Ita tana da sauran me? Tana da sauran imani. A nan Kano a koje ta je irin wayannan aka ɗauke ta aka je hotel, sai da aka gama zina da ita ta mutu a hotel din. Bayan yi bincike aka samu mata aure ce da mijinta da 'ya'yanta da ubanta da uwarta. Dukkan su babu wanda ya je sallar jana'izarta. Yanzu wannan ko ban ce miki irin wuta bace, ake san da akwai matsala.
Kada ku ɗora wa kanku san duniyar da zai halakar da ku. Yi haƙuri da rufin asirin da Allah ya miki. Da zanin 300,000 da zanin 20,000, duk wanda aka yi sallah da shi Allah zai karɓa. Menene matsala? In kin iya ɗaura zanin da kyau ma, sai ki ɗaura zanin 15,000, wata da ɗauko na naira 500,000 ta saka, kuma ke ki fita kyau. Ƙarya nake? Saboda kin fita mai iya kwalliyar. Wata idan ta ɗaura zanin sai ka kalli ƙasan kamar an ja da rula, ya yi wani tafi straight haka nan. Wata ita ɗaura sai wani bakin aku ya yi. Da zo ne mai bakin aku din, zanin da za ka mata ta ɗaura ba da sha'awa. Yi haƙuri ki bi Allah. Duniyar nan ba daɗewa ake yi ba. Raruma imani kike ɗai tattalin sa har ki koma zuwa gawa. Duk ƙawar da take so ta ɗora ki akan hanyar zina, ja layi ki rabu da ke, ba ke ba ita, ba abokin aiki ba ce. Duk saurayi da ke ga alamun da zina ke neman ki, ja layi, ba ke ba shi. Kar ki ɗauka kina da imanin da za ku ci gaba da turawa bai halakar da ke ba. Kuma duk wanda ya neme ki da zina, ƙarya yake, ba aure ki yake so yi ba. Ba wanda zai zina da mace ya aure ta, babu shi. Da ya yi zina da ke, ya riga an gama da ajanda. Ƙarshen baki sa ba sai ce wallahi kin san dai da nake ƙaunar ki dan na gama shiryawa, to amma sai aka samu matsala. Uwata ta ce wai ita bata yarda da aure ba sai dai cikin yan uwa da dangi. To ko kin san bin uwa wajibi ne. Bayan gama bata miki rayuwa, ya zai na ƙarya, Allah ka tsine masa albarka. Akwai yaudara da maza suke yi. In ya nemi yarinya na sai da zai zina da ita, sai ya zo mata ya ce auren ta zai, sai ya kai kayan aure ya tura sadaki. Amma dai ba a daura mai ba. In ya zo fira sai ya fara taɓa ta magana, ta ke mata ta ce yanzu. An riga an ce an bani, kuma na riga na ba da sadaki, menene matsala ce? Da kin wasa sai ya fara yaudara ki, sai ya fara kai ki hotel. Sai ya gama lalata miki rayuwa sai ya ce ya fasa. Ya kirkiro da za ku yi faɗa. Ya ce a dawo masa da sadakinsa da kuɗinsa. Yarinya ta ta rusa kuka ko babu dama ta faɗi abin da ya faru. Ya yi me? Ya gama da ita. Ko kwanan nan na san wacce auren ta ya mutu a sanadiyar haka. Wani mata irin wannan yaudarar ya ta kai ta hotel yana sanar da ita. Daga baki aurenta ta yi kuka har ta gaji. Ƙarshe ta rungumi kaddara aka ɗaura mata aure da wani. Saboda yadda abin ya dame ta gagara da wannan daurewa. Mijin ba su yi sati 3 tare ba sai take ba shi labarin abin da ya faru. Aka rashin sa akwai miji irin mai kishi ɗin da ya ce ya fasa auren ta ya danna mata saki. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Bayan wannan fadar ma sai Allah ya ce
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Daga nan masu daraja ta ƙololuwa su ne masu yawan ambaton Allah maza da masu yawan ambaton Allah mai mata. Allahu akbar. Zikiri shine abincin ruhi, abincin ran ɗan adam. Ba zikiri ne na yan bid'a ba, zikiri nawa? Na sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai azkar da ake so na safe, akwai azkar da ake so na maraice. In zaki ci abinci akwai zikiri, in kin gama akwai zikiri, zaki shiga banɗaki akwai zikiri, in kin fito akwai zikiri, hadari ya taso akwai zikiri, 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 zikiri. Azkar ki ta yi ko yaushe harshen ke zama yana cikin ɗanyantaka da ambaton Ubangiji. Waɗannan su ne ke da daraja ta ƙololuwa gaba ɗaya. Allah ka sa muna cikin azzakirin Allah kasiran wa zakira. Sai Allah ya ce waɗannan gaba ɗayan su a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tana da musu wata irin gafara da lada mai girma. Allahumma ja'alna minhum, Allah ka sanya mu a ciki. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
واذكرن ما أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Yawa.
واذكرن ما
A ka koma baya. Sai ka kawo ta.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
Yawwa.
وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس.
Aha.
والله أحق أن تخشاه.
Sai Allah ya ce.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج.
Aha.
لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
Sai Allah ya ce.
وكان أمر الله مفعولا.
Mu je gaba, mu je gaba.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Aha.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Aha.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah rama baka zalike mana la ɗaya aya ɗaya ba kuwa.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Kai ku ce Allahu akbar. Wato mun yi so kan wata babbar ajanda. Wani aure na musamman. Wani aure na musamman. Amaryar ‘yar uwar annabin Allah ce. Angon annabin Allah ne. Wanda ya ba da auren Allah da kansa. Wanda ya karɓi auren Allah da kansa. Wanda ya ba da sadaki Allah da kansa. A tarihin duniya an taɓa irin wannan auren? Waɗanda suka zama shaidu a auren mala'ikun Allah madaukakin sarki. Za mu tsunduma cikin wannan aure kuma mai lokaci ya ce lokaci ya yi. To sai dai addu'a Allah sake hada mu a wa'azi na gaba. In Allah ya da za mu tashi akan wannan auren, saboda muna so ku gane wai aure ma me yasa ake yin shi. Dan mata da yawa ba su san me yasa ake yin aure ba. In ka tambayi wata me yasa kika aure, ta ce ina son shi.
Da wata baiwar Allah an ɗauke ɗan uwanta da ɓarayi. Ce da Allah malam ka sanya shi cikin addu'a, Allah ya bashi mafita da shi da sauran.
Wata in ka tambaye ta me yasa kika aure, ta ce a to duk kawai na su yi, sai idan bani ni kada a waje. Yanzu da ta san me yasa ake aure? Ba ta ba san me yasa ake aure ba. Wannan jarabawa ce zero. Ran da Allah ya hada mu wa'azi na gaba za mu tashi akan wannan gaba. Saboda haka in kuna so mai so kan wannan gaba, wata ta zuciya ta zama amarya sai sake dawowa walima. Wata baiwar Allah take cewa a jiya jiya nan aka ɗauki ɗan uwanta aka shiga daji da shi. Ta ce don Allah a sanya ta a cikin addu'a. Da wannan ɗan uwa nata da sauran bayin Allah da aka sace su aka shiga daji da su ‘yan ta'adda. Allah ya dawo da su zuwa ga iyalansu lafiya. Ya Allah ka tausaya wa'annan bayin Allah, ka karɓo su ka dawo da su ga iyalansu. A can inda suke Allah ka tsare su daga kowace fitina. Allah ka ba su ƙarfin imanin da za su yi ɗaukar wannan ƙaddara da same su. Duk wahalar da suka sha Allah ka sa ta zama kafara ga dukkan zunubansu. Allah ka yaye wa ‘yan uwansu baƙin ciki ta ganin cewa ga ‘yan uwansu sun dawo sun ci gaba da rayuwa a cikinsu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko da ba ɗauka ba da mu duka kuma Allah ya tsare mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.